Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da haka, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. Yauwa, a wannan bidiyon za mu nuna muku yanda za ka yi bayan ka yi posting ɗin na farko. Yauwa, gashi nan nan wajen na yi riga na yi posting na farko. Wannan shine bidiyo na gaba. Bayan na riga na yi posting na farko kamar haka, to zan zo nan wajen, zan ga nan wajen gashi nan preview wanda suka gani. Nan wajen gashi nan waɗanda suka gani. Nan wajen kuma gashi nan wannan wajen na farko ɗin da na yi da nuna muku da arrow shine nan wajen da idan mutum ya gani ya turo message. Nan kuma shine mutanen da suka gani suka shiga ciki suka ga wannan post ɗin da kai. Yauwa, to idan muka yi hakan nan mun riga mun yi post ɗin, zan zo in clicking akan nan wajen. Idan na clicking ba abin da zan je illa kawai wannan theme ɗin kamar haka. Wannan theme ɗin kawai shi zan zo in shiga. Da yana zan iya customizing na theme wanda irin wanda nake so. Gashi nan zan zo in zaɓa irin wanda nake so. Nan wajen zaka zo ka zaɓi theme ne irin wanda yake so ya kasance, irin yadda yake son website ɗinka ya kasance da dai sauransu. Amma dai ga yanda kalar website ɗinmu take da Ibrahim Tech Tube, kamar wance wannan template ɗin zan iya clicking akan sa in ɗora sa kamar haka, sai in clicking akan haka. Yau bayan na yi clicking akan haka zan zaɓi wace kala nake son ta hau, wace kala nake son ta hau. Amma dai bari in zaɓi wannan alamar ta wannan kalar ta black ɗin nan kamar haka. Sai in taɓa apply, sai in taɓa apply kamar haka. Ga nan apply successful. Sai in taɓa wannan customizing haka. Yauwa, zan iya zuwa in canza background na hoto da dai sauransu. Duk sauran wasu abubuwa zan iya zuwa in sauya su ta wannan hanyar, amma dai ba sauya su zan yi ba. Zan fito kamar haka. Yau bayan an riga an yi apply, sai in ƙara komawa, sai in zo nan wajen haka. Ga nan nan wajen ya nuna mun customizing ba, amma dai ba shi zan ba. Zan iya taɓa nan wajen, kuma zan iya resetting, zan iya editing na URL ɗin, zan iya kuma wannan switch account ɗin in mai da shi zuwa account ɗinsa, class ɗinsa na farko. Kuma sannan zan iya restore in goge shi gaba ɗaya. Zan iya backup ko wanda da wani abu da kuma a ce na riga na shiga cikin wannan code editor ɗin, na yi wasu abubuwan, na canza wasu abubuwan. Bari gani zai nuna mun dukkan wani HTML ko dukkan wani coding da aka yi wannan website ɗin zai nuna mana shi. Amma dai ko da a ce ka kwafe ka je ka saka shi a wani waje ba zai ba, saboda iya wannan website ɗin aka saka shi, saboda akwai iya abin da yake connecting, kowanne akwai iya abin da yake ɗauka, akwai abin da yake taimaka masa. Ko da ce ka ɗauke ka je ka saka shi a wani wajen ba zai ba, ba zai aiki ba. Dole dai a nan wajen kawai zai aiki, sai dai ka yi maka ƙirƙirar naka a can wani kala daban. Yauwa, wannan shine coding da aka yi na website ɗin. Kuma idan zaka yi connecting ɗinsa da AdSense, dole sai ka shigo nan wajen. Shi ma na nuna muku wajen ka san shi kafin ka yi connecting ɗin shi da AdSense. Yau za mu je mu nuna muku wannan theme ɗin da muka zaɓa. Bari mu je mu yi preview, mu nuna muku wannan theme da aka zaɓa. Kamar yadda ka sani, idan kana so ka yi preview, ka zo wannan view blog ɗin kamar haka, sai ka taɓa shi kamar haka. Yauwa, ka ga yadda website ɗin mu ya kasance. Ka ga post ɗinmu na farko, post ɗinmu na farko, hoton da muke posting na farko shine zai fara fitowa. Idan kuma muka yi posting babu hoto, to hoton ba zai fito ba, sai dai kawai mu ga posting ɗin ya fito, ko kuma ga title ɗin posting shine nan zai zama a matsayin inda hoto yake. Yau nan wajen gashi nan, wannan shine posting ɗinmu na farko. Za mu iya taɓa shi kamar haka, mu shige shi. Yauwa, ka ga inda ya kasance, ga nan Hausa Tech. Yauwa, gashi nan ga abin da ya kasance, ga abin da ya kasance mun saka a cikin website ɗin. Ka gani inda website ɗin ya kyau, ya baƙi. Nan wajen kuma wata hanya, wannan wajen hanya ce wacce za mu iya yin comment. Za mu nuna muku yadda za mu yi saisaita comment ɗin. Gashi nan za mu iya yin comment. Gashi nan mun tura comment zuwa wannan group ɗin. Gashi nan mun tura masa comment zuwa wannan group ɗin kamar haka. Gashi nan wajen ya nuna mana comment ɗin, amma dai ba a yi mana reply ba kuma ba a yi deleting ɗinsa ba. Yau gashi nan wannan duk gashi nan, duk gashi nan post ɗin da muka yi akan wannan website ɗinmu na blog. Yau ɗan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Kar ka manta ka danna alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa domin kasancewa da sauran shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kar ka manta ka danna alamar like idan bidiyon ya burge ka. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.